من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannunmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri da muke tattauna kan masail da suke alaƙa da mas'aloli da ake samun saɓani tsakanin malamai. Idan mai sauraro yana biye da mu, lalle muna matakin shirin na biyu ne, tunda mu bayani akan sabuba da suke kawo saɓani tsakanin malamai. To yanzu kuma muna bayani akan yaya ake yi a yi mu'amala da saɓanin malamai idan ta auku, ya ake yi a yi mu'amala da saɓanin dalilai guda biyu da suka ci karo a zahiri idan sun auku, ya ake a yi mu'amala da su, ko dai a daidaita su, ko dai a kora ɗaya a ce an shafe shi, ko kuma malamin ya yi taraju'i akan abin da ya faɗa ne, musamman ma in an san tarihin abun, an san yaushe ya faɗi wancan zance, sannan kuma yaushe faɗi wannan zance. Zancen da Imamu Shafi'i ya faɗa a Iraki da zancen da Imamu Shafi'i ya faɗa a Misra, in ka bi tarihi da ga sai da ya zauna a garin Iraq sannan yin hijira tafi Misra. To duk abin da ya faɗa a Misra ya shafe abin da ya faɗa a Iraq. Shine ake ce Imamu Shafi'i fi madhhabihi al-jadid, Imamu Shafi'i fi madhhabil qadim. To wannan yana da mahimmanci mu sani game da malami. Kar ka ji maganarsa kawai a yanar gizo-gizo, kuma ka ji maganar kuskure ce, baka samu tabbaci ba, ka hau mimbari ka dinga masa tofin alatsi ne, ka ce malami ne batacce, baka san tuntun dama ya zo ya gyara wannan kuskuren ba. Shi yasa shine matakin wannan lakcoci na uku, za mu bayanin cewa idan kuma a kuskuren ta auku a ga wani mutum mu'ayyan, ya ake kuma a magance shi. Shine wato marhalan wannan lecture na uku, cewa marhalanta na biyu shine ake mu'amala da abun bisa ga ƙawa'id da usul ɗin malamai da abubuwa guda biyu da suka ci karo da juna a zahirinsu. To wannan shi muke tattaunawa a yanzu, kuma za mu ci gaba insha Allah. Mun yi bayani akan cewa in dai hadithi ne ana duba zuwa ga matani, akwai ɓangarori da yawa da ake dubawa cewa wannan mutawatir ne, wannan kuma ahad ne, wannan abin da ya shafi hadisi ne wanda yake mursal, wannan kuma hadisi ne marfu. To duk wannan ɓangarori ana dubawa. Sannan har ila yau ana duba ƙarfin ma wanda ya rawaici hadisin da kuma rauninsa. Wani marawaicin da ga cewa dukkan al'umma sun yi ittifaki akan nagartansa da ƙarfin haddansa, wanda ake ce musu a cikin malaman hadithi tajawuzul qantarata, ko kuma ishtahara bi amanatihi wa sidqihi wa thiqatihi wa ilmihi wa wafrati fahmihi. To wannan shi gabaki ɗaya ma ba a ce masa wai mai rauni ne ko mara rauni, kamar irin su Imamu Malik, kamar yadda Imamu Shafi'i yake faɗa, idza dhukira sunna fa malikun najm, cewa in aka ambaci sunna to Imamu Malik shine tauraruwarta. An fahimta ko? Haka irin su Imamu Ahmad, ba ke sai ka zo ka ce to Imamu Ahmad yana da rauni ba, ko irin su Yahya ibn Ma'in da makamantansu. Mun gane ko? To wannan in hadisi ɓangaren matani mun dan yi bayanin wannan a taƙaice saboda ba shi muke so mu faɗaɗa akai ba. A marhala ta biyu shine sai a yi kallo zuwa ga matani, wato matanin hadithin ko asalin nassi na ayar. In kuma zancen mutum ne, to sai a yi kallo zuwa ga zancen guda biyu tsoronsa, yaya yake, yaya wannan yake, a wancan yake. An fahimta ko? To a nan ne muka fara cewa ana so a abin da ya shafi a gabatar da zancen malami akan aikinsa, saboda ta yiwu yana wannan aikin saboda wani uzuri mu ba mu sani ba. In kuma annabi ne ya yi wannan aikin, ta yi ma khususiyansa ne.
Musamman idan dalili ya zo nuna ma cewa khususiya ne, kaga baka da wata katabus, kamar da Allah ya nasanta cewa khalisatan laka min dunil mu'minin, cewa auren mata mace ba tare da ka bata sadaki ba, kuma a yanzu ka ce kana son ta, shikenan ka aure ta, sannan kuma ka auri mace sama da ɗaya, sama da huɗu, to wannan annabi Allah ce wannan abin nan khalisatan laka min dunil mu'minin. Kaga ke banta ne. Kamar Imam Malik da ya zo da ƙarshen rayuwarsa bai fita sallan jam'i. To ba za ka ce tunda bai fita salatul jama'a to shikenan salatul jama'a ba wajiba bace. Ni ba ne ai a'a, ga nususi nan karara da suke bayani akan wajabci bisa ga mazhabin Hanabila kan cewa wajibi ne, ko kuma ce sunna mu'akkada bisa ga mazhabin Imamu Malik. Ba maganar tahririn masalan muke ba, amma yana so na kusanto muku da ita ne. Ko da Imam Malik ya ce suna ce mu'akkada, to amma in mutum bai je ba ana iya fassaka shi, saboda sunna mu'akkada wato in mutum ya bar jinsinta yana iya zama fasiki, kamar mutum ya bar wuturi, cewa kullum shi gaba ɗaya bai wuturi, to wannan yana iya zama fasiki. A har ma a Imamu Ahmad yake cewa ba za a ma karɓi shaidansa ba, ba za a karɓi shaidansa ba. Ina fata muna gane wannan. To saboda haka ana gabatar da aiki, ana gabatar da wato zancen mutum akan aikinsa. Karka ce to ai wannan malamin gashi kuma ya ce kaza kuma ya ce kaza. A'a, idan ya faɗi kaza ɗin kuma ka fahimci kaza ɗin gaskiya ne, to da abin da ya faɗa za ka yi aiki ba da abin da yake aikatawa ba. Ta yiwu ya aikata wannan ne saboda wani uzuri, domin ba kowa ke iya bayyana uzurinsa ba. Ina fata muna gane wannan. Sannan ana gabatar da abin da aka ambaci, abin da ke da shawahid akan abin da bai da shawahid. Hadisi ne ya zo kamar da na ba da misali da abin da shafi hadithin la nikaha illa bi wali, to an samu hadisi da yake ƙara tabbatar da shi cewa ayyuma mar'atin nakahat biduni idhin waliyiha fa nikahaha batil. Kaga wannan yana da shahid, to da ka gabatar da shi akan hadithin da ba ma nassi ba ne, kawai mafhumi ne cewa ko al-ayyimu ahaqu bi nafsiha min waliyiha, ahaqu bi nafsiha min waliyiha. Kenan kaga a nan ai ba an kore cancantan waliyin ba ne, cewa waliyinta yana da cancanta, to amma kuma ta fi cancanta. Kaga kenan kaman ana nufin ya nemi izinin ta, zai iya ɗaukan wannan, ba ana nufin ta je ta aurar da kanta ba. Kaga wannan kenan ba nasi ba ne. To sannan kuma hadisi na biyu din shine la nikah illa bi wali, cewa ba a yin aure sai da wali, ya samu shahidi daga wani hadisi wanda yake karfafansa cewa duk wata mace da ta daura aure wa kanta ba tare da izinin waliyinta ba, to wannan auren ta ɓatacce ne, wannan auren ta ɓatacce ne, wannan auren ta ɓatacce ne. Ina fata mun gane wannan. Saboda haka ko yau malami ya zo ya faɗi wata magana, sai aka samu maganan nan ya yi ƙoƙari wajen istidlali. Mu gane tsakanin bambanci tsakanin dalili da kuma istidlali. Dalili shine abin da yake gashi nan a aya ce ko hadisi ko amma abin da ake kiransa istidlali shine wani abu ne mai kama da ijtihadi. Bari ba ku misali in ba ku gane ba. Misali, lokacin da aka yi tambaya mai mafi kasawan wato cikin mace, mafi kasawan watannin da mace take iya ɗaukan ciki, sai na Ali ya ce ai wata 6 ne. To ina ka samu wannan? Ba mu aya ba mu hadisi. Ba aya ba hadisi. Sai ce to ai Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, to kuma sai ce wa fisaluhu fi amaini. Sai ma gane cewa kenan ashe kwanakin ciki wata 6 ne, tunda in ka cire amaini wato shekara 2, a wato wata 24 kenan, a cikin 30 kan ba saura wata 6 ba. To sai magana cewa abin da ya saura ɗin nan shine watannin ɗaukan ciki gangariya ingantacce. Sai ce to shi kenan mafi kasa wanda mace take iya zama ta haihu shine wata 6. Kaga wannan istidlali ne, ba nasi ba ne ba karara, an gane ko? To idan malami ya istidlali sai ya zama ya kafa hujja ya fitar da hukunci, sai aka samu malamai gabaki ɗayansu ko kuma mafi yawansu sun fito sun kafa hujjan da ba irin nashi ba, kuma sun ba da hukunci da ba irin nashi ba, to kai a matsayin ka na ɗalibin ilimi kai ma sai ka gabatar da malahu shawahid ala ma laysa lahu shawahid. Ba sai na kawo misali a wannan zamani ba, ina ba ku ka'idoji ne kawai ko ku ɗaura a kai. Cewa yadda malami ya faɗo ta magana a wannan zamani, sai ga malaman zamanin sun fito sun yi ca, sun kawo dalilin da ba nashi ba, sun nuna cewa wannan maganan ba ita ba ce. To kar ka ce ai tunda malamin ka ne to shikenan barin rufe ido na bi shi kawai, tunda ya faɗi shi ma irin dalilinsa, alhali kuma haga malaman zamaninsa duk sun masa inkari. Ai ba zai yi a ce malaman zamaninsa duk suna bata shi kuma yana kan daidai ba. To wannan yana cikin abin da ake gane Wannan magana ingantacce ne ko ba ingantacce ba? Shine yuqaddamu aw yurajjahu ma lahu shahid, ma lahu shawahid ala ma laysa lahu shawahid. Ina fata mun gane wannan. Sannan har ila yau min qibalil matan, maganar da ta zo ko hadisin da ya zo aka ambaci illarsa, wato aka ambaci hikimar da yasa aka yi haka, ko kuma aka yi tafsili, aka yi bayani dalla-dalla a cikinsa, to ana gabatar da shi ɓangaren ƙarfi akan wanda aka bashi mujmal. Misali zan ba ku kamar hadithin Maimuna, mutanen da suka zo suna jan akuya mushi, za su je su zubar, za su je su wurgar. Sai annabi ce hallan tafa'tum bi ihabiha, me yasa ba za ku yi amfani da fatanta ba? Suka ce ya Rasulullah, innaha maita, ai wannan akuyan mushe ce. Sai annabi ce innama haruma ko innama hurrima akluha, cewa fa an haramta cin wato ita fata, an haramta cinta ne, ba an haramta amfani da ita ba. Wani hadisi ma ƙara bayyanawa ayyuma ihabin dubiq faqad tahur, duk wani fata da aka jeme to shikenan ya zama mai tsarki, ko da ko fatan mushe ne, ina fatan gane, kuma ko da fatan abin da ba a ci ne kamar jaki, in an jeme shi to ya zama mai tsarki. Wannan kaga wannan hadisi ya zo ya tafsiri. To amma sai aka samu hadithin Abdullahi bin Ukaim wanda annabi ke cewa la tantafi'u bi ihabin wala asab, la tantafi'u bi ihabin wala asab, cewa kar ku kuskura ku yi amfani da fata, kowane irin fata ne, sawon an jeme shi ko ba a jeme shi ba, sawon na mushe ne ko na raye, to kar ku yi amfani da fata. Haka wannan an kawo shi mujmal, kar ku ci shi, kar ku yi amfani da shi. To amma sai wancan hadithin da ya zo sai ya tafsiri. To yanda hadisai guda biyu suka ci karo ta wannan ɓangaren, to za ka gabatar da wanda aka yi tafsiri. Shi yasa galibin masail na fiqhiyya ka lura da kyau, da ka samu waɗanda suka zo suka fassale zance sun fi daidai aka wanda suka kawo shi mujmal. Domin galibi da ka samu ana samun gani guda uku: haramun ne, ba haramun ba, a lokaci kaza haramun ne, lokaci kaza ba haramun ba, ko kuma haramun ne ba haramun ba, to in yayi tsawo kuma haramun ne, in bai tsawo ba haramun ba haramun ba, haramun ne ba haramun ba, inda yawa ne haramun ne, in kaɗan ne kuma ba haramun ba. Wannan a cikin masail fiqhiyya da ka dinga samun irin wannan, domin wanda ya tafsiri to da ka samu galibi ya tattaro adilla ne ya haɗa su duk aiki da su. To kuma mun faɗa a farkon lekcocinmu, aljam'u aula min at-tarjih, aljam'u aula min at-tarjih, wal jam'u aula min at-tarjih ma amkana. In dai har zaka iya haɗa zancen malamai guda biyu ka bi su, to wannan shine abin da fi dacewa. Da ka iya haɗa hadisan guda biyu ka yi aiki da su, wannan shine abin da fi dacewa. Da ka iya haɗa ayoyin guda biyu ka yi aiki da su, wannan shine abin da fi dacewa, saboda ka haɗa dukkan abin ka yi aiki da shi. Amma wanda ya rajaha ya bar ɗaya, dole sa dai bar ɗaya. An gane magana? To shi yasa shi tarjihi ba a zuwa kansa sai yayin da aka gagara abin da na ambata a farko. Ina fata mun gane wannan. To wannan a shi ma na ce ba za mu tsawaita a kai ba. To wanda nake so mu tsawaita din a kai shine a wannan na uku kenan, shine at-tarjihu bin nazari ila al-ma'ana, cewa ka fifita zance akan wani zancen yayin da kai kallo zuwa ga ma'ana da shari'a ta yi itibarinsa, wato ma'anan da shari'a ta yi la'akari da shi, ka ɗora shi akan wannan ma'anan, sai ga cewa ga zancen da za a gabatar akan wannan, to shi kenan sai ya gabatar da shi, kar ka ji tsoron kowa. Sannan kuma shi wancan mai zancen ba ce kuma ka bari shi dan bid'a ba, saboda shi ma ya ijtihadin sa. Sannan shi mai zancen farkon da maganansa take mai rauni, ko gane cewa mai rauni ce, ba ce shikenan ka cire shi a layin malamai ba, ba ce shikenan ka saya shi a cikin jahilai ba, cewa ashe malam wane ma jahili ne. Wannan kuskure ne dan uwa, wannan kuskure ne. Ba a san ɗalibin ilimi da wannan ba, ba a san malamai da cewa wa 'yan uwansu jahilai ba, illa iyaka in sun tsananta a cewa malam wane yana da kaza yana da kaza, amma a fitar da shi a layin ilimi gaba ɗaya, wannan ba a san shi ba. Sai a wannan zamani ake samu kaga mutum ba a san shi da ilimi ba, sai ya samu wanda ya shekara da shekaru yana neman ilimi, sai ce ai wane jahili ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina za mu kai kanmu a wannan yanayi?
To wannan zai mana bayani akan wato abu ne shafi ya ake rinjayar da zance ko rinjayar da hadisai ko ayoyi ko adilla ta ɓangaren kallo zuwa ga ma'ana da shari'a ta yi itibarinsa, wato ta ba da kulawa da shi. To za mu fara at-tarjihu bin nazar ila al-ma'ana. Farko in aka samu ga wani dalili ko ga wani zance, sawa'un na malami ko kuma na ma'asumi, wato annabi kenan, to in yayi zance to za a yi kalli zancen. Domin idan mutum ya fitar da zance, to ko dai zancen ya zama cewa yana faɗa kowa ya gane shi, to wani ana kiransa nassi kenan. Ko kuma da ya faɗa sai mutane da yawa suka gane ga abin da yake nufi, wato kamar kashi 70 cikin 100, kashi 80 cikin 100. Ko kuma ka ce sai aka gane zancen wato 70 cikin 100, to wannan ana kiransa zahir. Wato wannan ana kiransa zahir saboda an fahimce shi mafi yawa, amma mafi kasa ba fahimta ba. To amma ya yi zancen sai ya zama aka fahimci wani abu daban, shi kuma ga abin da yake nufi, amma sai aka gane abin da yake nufi din yayin da aka ɗauko wani a maganganunsa ko zancensa aka ce to ai ga abin da yake nufi, to wannan sunan shi mu'awwal. Yayin da aka gane da wani dalili sai a ce al-zahiru bil mu'awwal, cewa shi ma din yanzu wannan mu'awwal din da yake 30 cikin 100 aka fahimta cikin zancen wannan malami ko zancen wannan ma'asumi, to ana kiransa al-zahiru bid dalil, al-zahiru bid dalil, domin al-mu'awwal yana kasancewa al-zahir idan ya kasance akwai dalili da yake ƙarfafa shi. Ko kuma ya kasance yayi zancen kwata-kwata ba a gane ba, sai an tambaye shi me kake nufi malam da wannan zance, to sunansa mujmal, sunansa mujmal kenan. Idan yayi zancen kuma aka tambaye shi malam me kake nufi da wannan zance, sai ya bayyana ga abin da yake nufi, to sunansa mubayyan. To dukansa yana da abin nan. Sannan ko kuma ya zance, zancen ya game mutane gaba ɗaya, sai zo ya sake wani zancen kuma sai ya keɓance, ashe sai aka fahimta ma ba dukan mutane ke nufi ba, sai mu ce al'am wal khas, wannan zance ga mamme, wannan kuma keɓantacce. Ko kuma ya zancen sai ya ƙunshi mutane gaba ɗaya ta yanda ba wanda ya samu fita, sai ya zo kuma sai ya sa wa zancen kaidi, to sai mu ce al-mutlaq wal muqayyad. To wannan a bayani akan wannan ka'idodi za mu dora su, kuma za mu kawo misalai wanda duk wani ɗalibin ilimi mai fahimta yana iya ganewa. Allah ka samu dace. A yan uwa, abu na farko shine yuqaddamu an-nassu ko yurajjahu an-nassu ala al-zahir. Idan aka samu aya nassi ce, ko aka samu hadithi nassi ne, amma kuma ga wani hadithin ya ci karo da shi, amma shi kuma zahir ne, to ana gabatar da nassi akan zahir. Kaman a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jaa ahadukum yawmal jumu'ati falyarka' rak'atayn, idza jaa ahadukum yawmal jumu'a falyarka' rak'atayn. Akwai ruwan da ya ce wal Imamu ya khutub ko falyarka' rak'atayn, to idan ɗayan ku ya zo ranar juma'a liman yana ma khutba, to yayi sallah raka'a biyu. To kaga wannan hadisi nassi ne akan cewa ranar juma'a, nassi ne akan sallah raka'a biyu, nassi ne akan liman ma yana khutba. To sai kuma ga wani hadisi ya zo yana nuna mana ja'a rajulun wa yatakhatta riqaban nas faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ijlis faqad adhaita wa anait. Cewa wani mutum ya zo ranar juma'a yana asalin babban kaɗe kafaɗin mutane, yana tsallakewa, wai yana so ya zo kusa da annabi. Sai annabi yana cikin hutuban sai ce masa zauna, zauna inda kake, domin ko ka cutar ka wahalar. To wannan hadisi yana cewa fa annabi bai ce masa ya sallah raka'a biyu ba. To yanzu ga kuma wancan hadisin annabi ya ce idan mutum ya zo ranar juma'a to lallai ya yi sallah raka'a biyu. To ne za mu gabatar da wannan annabi ya ce ya zauna ba tare da sallah raka'a biyu ba, ko kuma da wanda annabi ya ce duk wanda ya zo masallaci ranar juma'a ya yi sallah raka'a biyu. To kaga wannan za mu iya cewa ma qadiyyatun fi ain, wannan wani ɓangare kenan. Sannan kuma za mu iya cewa shi hadithin da ya zo nassi ma yana da ma shahid, kaga wasu murajjihat ma na daban kenan. Amma tunda muna magana akan wannan murajjih din ne, muna so a fahimce shi, bari mu bayanin sa.
Shine tunda wannan hadisi nassi ne akan sallah raka'a biyu kuma ranar Juma'a, kuma ko da limai na khutba, to za a gabatar da shi akan mene? Akan wanda ya ce zauna ba a ce masa ya sallah raka'a biyu. Saboda tiyu annabi ya ce masa ya zauna din ne ma saboda ya cutar da mutane, saboda ma bai cancanta wato a bashi wannan dama, a bashi wannan kofin ya sallah raka'a biyu. Ina fata mun gane wannan. To haka kai ma in ka samu zancen wani malami ko kuma wani zance cikin zantuntuka na magabata, wannan nassin zancensa ne, wannan kuma zahir zancensa ne, ko kuma wannan nassi ne na limamin daga cikin a'immatul mazahib al-arba'a, Imam Ahmad ya nassanta kan mas'alan, to shi ake gabatarwa. Imam Malik ya nassanta kan mas'alan, shi ake gabatarwa akan wato takhrijin mas'ala din. A ce to ai ya faɗi magana mai kama da kaza, to yanzu kuma ga wannan matsalan tana kama da ita, to sai mu yi takhrijin zancen akan wancan magana. To takhriji ga kuma nasi wani gabatarwa. Ina fata mun gane wannan. Sannan yurajjahu al-zahir ala al-mu'awwal. Idan aka samu zantuka guda biyu sun ci karo, sawa'un hadithai ne ko ayoyi ne ko zancen malamai ne suka ci karo, amma wannan zancen sa a wato al-zahiru ne, kamar da mai al-zahir shine mahtamala amrayn ahaduhuma azhar min al-akhar, wato ya ƙunshi abubuwa guda biyu amma sai dai ɗayan ya fi bayyana akan ɗayan. Amma shi kuma al-mu'awwal shi kuma ya ƙunshi abubuwa guda biyu, ɗaya ya fi ɗayan, amma sai dai wanda ya fi bayyana ɗin shine ba a fahimce shi ba, wanda kuma ya bayyana, wanda bai bayyana ba kuma shi aka fahimta. Wato an fahimci zancen 30 cikin 100, shi kuma zahiri an fahimci zancen 70 cikin 100, kaga akwai bambanci. To aka samu wanda aka fahimce shi 70 cikin 100 ya zo ya ci karo da wanda aka fahimce shi 30 cikin 100, wani za a gabatar? Wani za a gabatar? Za a gabatar da wanda aka fahimce shi a 70 cikin 100 ne akan wanda aka fahimce shi 30 cikin 100. Ina fata mun gane wannan. Me dalili akan wannan shine, ko in ce me misalin wannan shine annabi ke cewa la nikaha illa bi wali, hadisin Abi Musa al-Ash'ari wanda mun gabatar da shi a baya, cewa ba a yin aure sai da wali. Kaga wali ɗin nan zahirinsa shine wato adamu sihhatin nikah illa bi wali, adamu sihhatin nikah illa bi wali, wannan shine zahirinsa. Amma ka zo ka ce mana al'ayyimu ahaqqu bi nafsiha min ghairiha, cewa ita bazawura ta fi cancantan aure fiye da, wato ta fi cancantan kanta fiye da waliyinta. Kaga wannan wato in kai tawilin sadaka ce to ai mace tana iya aurar da kanta, kamar da malaman Hanifa suka faɗa. Kama haka tawili ne, amma wannan zahirin wancan hadithin cewa babu wani aure, babu wani aure, za ka iya cewa babu wani aure ingantacce sai da wali. Domin annafiyu yana zuwa da thalatha maratib, ko dai nafiyul wujud, ko nafiyul siha, ko nafiyul kamal. To kaga a nan nafiyul siha ne, sai sai a gabatar da maganan da tafi fita fili akan maganan da bata fita fili ba, ta ɓangaren ma'ana kenan. Sannan a yurajjahu al-mubayyan ala al-mujmal. Idan aka samu aya ko hadithi ta zo mujmala, amma kuma ga wata ayan an yi bayaninta, to ana gabatar da ayan da aka yi bayaninta akan wacce ba a yi bayaninta ba. Inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi ma saqati sama al-ushr, fi ma saqati sama al-ushr, cewa duk wani abin da aka yi ruwan sama kuma ruwan sama ya jiƙa shi ya fitar da 'ya'yan itatuwa, aka samu amfanin gona, to lallai a ba da ɗaya bisa gomansa, shine ma'anar al'ushur, ɗaya bisa gomansa. Kenan in ka noma tafi ɗaya ma za ka ba da 1 bisa 10, in ka noma albasa ma za ka ba da 1 bisa 10, shinkafa ma 1 bisa 10, tana da yawa ko ba ta da yawa? Shi yasa malaman Hanafiya suka riƙe da wannan umumi din bisa ga ka'idansu cewa idan aka samu am to ya fi ƙarfi akan khas, li'anna dalalatul umum qat'i.
Saboda dilala da umum yake yi, dilala ce wanda take yanke, tabbas ce. Shi yasa suka ce mutum duk abin da ya noma, komai kankantansa kuma ko menene, ko da kayan marmari ne, to ya zama wajibi ya ba da 1 bisa 10. Saboda Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa mimma, kaga wannan am ne, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, kaga wannan am ne. Suka yi to al'amu yabqa ala umumihi li'anna dilalatahu qat'iyya, li'anna dilalatahu qat'iyya. To amma kun ga wannan wato hadisi a ya zo ya yi bayani fi ma saqati sama al-ushr, fi ma saqati sama al-ushr. To amma akwai hadisin da ya zo shi kuma sai ya zo mujmal, da Allah ce wa atu haqqahu yawma hasadi, wa atu haqqahu yawma hasadi, cewa ku ba da haƙƙin noma ranar girbe shi. To wannan haƙƙin noman ba a faɗi abin ɗinsa ba, ba a faɗi yawansa ba, ba a faɗi adadinsa ba, ba a faɗi yawansa ba, ba a faɗi adadinsa ba, amma an ce dai a bayan ranar girbe shi. To wancan da ya bayani akan fi ma saqati sama al-ushr ya ba da adadi, to shi za a gabatar akan wanda bai ba da adadi ba. Ba a bar maka abin a buɗe cewa ka ba da kaɗan ko mai yawa ba, aka ce a 1 bisa 10 za ka bayar. Sannan kuma taqdimul am alal khas, shi ma ana samun am da kuma al khas. Shine har ila yau a wannan misalin zaka iya taqdimul am alal khas, tunda wannan hadisi ya zo am cewa duk abin da ruwan sama ya share za a ba da 1 bisa 10. To kenan da kaɗan da mai yawa. To sai wani hadisi ya zo ya ƙara bayyanawa, sai yake cewa laisa fi ma duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa wala min ko min az-zar'i sadaqa, cewa babu zakka akan abin da bai kai wusuki 5 ba na kayan noma ko na kayan marmari. Ba a ɗora maka ba da zakka akan abin da bai kai wato wusuki 5 ba. Wusuki 5 kuma za ka iya cewa buhunhuna masu cin mudu 100 kamar guda 5 kenan. Kaga in baka noma ya kai mudu 300 ba, kenan babu zakka a kanka. Wanda ya noma wato buhu ɗaya babu zakka a kansa qat'an, saboda bai kai mai ba, bai kai nisabi ba. To ga wannan za a gabatar da hadithin da yake cewa laisa fi ma duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa akan hadithin fi ma saqati as-sama' al-ushr, tare da cewa Hanafiya kamar da bayani ya gabata sun gabatar da wannan. To wannan gurare ne na sabanin malamai dama. Shi yasa idan malami ya ɗauki am yayi aiki da shi, wancan kuma ya ɗauki khas yayi aiki da shi, to ba za ka zo ka batar da wancan ka ce wannan shine daidai ba, ba za ka zo ka batar da wannan ka ce wancan shine daidai ba. Mas'ala ce khilafiya a shari'a ta yadda ayi saɓani. Kamar da Sayyidina Umar ya ɗauki umumin zance na cewa idan mace aka sake ta to za a bata sukuna, za a bata nafaka. Har yake cewa la nada'u kitabi rabbina wala sunnata nabiyina bi qawli imra'atin la nadri ahafizat am nasiyat. Saboda haka wani lokaci malamai suna riko da am, musamman ma in ba samu nasi khas ba, ko kuma musamman ma in nasi khas din ya zo ba su gamsu da shi ba. Ina fata mun gane wannan. Sai su riko da umum, domin al-aslu baqa'u ma kana ala ma kan, li'anna al-'ama yabqa ala umumihi hatta yujada ma yukhassisuhu, hatta yujada ma yukhassisuhu. Ina fata mun gane wannan. Sannan malaman Hanafiya me yasa suka ce al'am ɗin nan za a gabatar akan khas? Saboda shi khas ɗin nan a am mun ce qat'i ne, amma shi khas din da ya zo ya keɓance shi watakila hadithul ahad ne. To hadithul ahad kuma ba qat'i ba ne a gurin malaman Hanafiya. Ina fata mun gane wannan. Tayyib. Da kuma hadithin da yake cewa uhillat lana maitatan, shi da a gabatar akan hadithin, akan ayan da take cewa hurimat alaikumul maita, hurimat alaikumul maita. Kun ga wancan ayan ta ce hurimat alaikumul maita, wannan kuma hadisin ya ce uhillat lana maitatan wa daman, uhillat lana maitatan wa daman. Ga aya ta zo ta ce an haramta cin mushe, ga kuma hadisi ya zo ya ce an haramta mana mushe biyu da jini guda biyu. To ne za a gabatar, hadisi ko aya? So dai kamar nan faɗa muku, malaman Hanafiya suna nan akan umumin su, saboda umumin ya fi ƙarfi. Dama na faɗa muku masail ne khilafiyya wanda tuntun da an yi saɓani akai.
To ka zo ka ce wane ya zo ya faɗi wata zance wacce ta saba wa nasi, ya bar nasi ɓaro-ɓaro, to wannan kai ma baka san me kake ba. Shi ma din nassi din ya bi, sai dai watakila nassin bai bayyana maka ba. Saboda ya riko da hurimat alaikumul maita, to sai ce hatta kifi ma haramun ne a ce shi, matukan shi ya mutu da kansa, matukan kogi ne ya rufo shi ya mutu. Sai dai kifin da ka buge shi da kanka ya mutu, to wannan kana iya cinsa, saboda ba ma ta hatfa an bihi ba ne. Haka malaman Hanafiya suka faɗa, tare da cewa dalili yana saba musu, saboda hadisin Jabir, jaishul Habat, wanda suka yi kwana wata guda suna cin wannan kifi din mai suna ambar, da kuma wannan hadithi wanda annabi ke cewa uhillat lana maitatan wa daman, cewa an halalta mana maitatan, wato mushe guda biyu an halalta mana. An halalta mana addaman, wato jini guda biyu an halalta mana, tare da cewa wancan aya ta ce hurimat alaikum maitatu waddamu, an haramta muku jini. Wato in aka ce jini shine jini wanda yake mai gudana, wanda shi ma bayani da ya zo a kai, shi ma za mu zo mu yi bayaninsa akan al-mutlaq wal muqayyad. An haramta muku jini, an haramta muku mushe, amma kuma hadisi ya zo ya ce an halalta mana jini guda biyu da mushe guda biyu. Sai ce wa an fa ammal maitatan fal jaradu fal hutu wal jarad, cewa kifi, mushen kifi da mushen fara. Fara da in ka ce ka yanka fara, ai an baka abin nan. Duk wani malamin da ya zo ce maka yanka fara, to ka san zancensa mai rauni ne. Saboda na faɗa muku cewa daga cikin siffofin zance mai rauni shine wahalan ɗabbaka shi. Wahalan ɗabbaka shi, duk wani abin da kaga cewa yana da wahala wajen ɗabbakawa, to in ka bincika sosai to da ka samu zancen mai rauni ne, domin shari'a ba ta zuwa da tsanani, ba ta zuwa da tsanani. Wannan zance Imamu Sa'idi ya ambace shi da wasu su cikin malamai, da wani su cikin malamai. An fahimta ko? To sai ya ce kuma an halalta mana jini guda biyu, fattihalu wal kabid. A fattihalu wal kabid, cewa an halalta mana wato hanta da huhu. Kaga asalin su jini ne, amma kuma an halalta cin su. To saboda haka wannan yana cikin abubuwa wanda yana da kyau wato mu kula da su. Kuma saboda lokaci ya kusanto, za mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu lakca ta gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ba ka tuna mai can.
Kai laifi guda biyu.